Barkanku da zuwa tashar AMD. Yau muna ɗauke da labari ne a dangane da shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood, wato Adam A. Zango, tare kuma da fim ɗin mai suna Asin da Asin, yayin da muhawara ta ɓarke a dangane da fim ɗin nasa a dandalin TikTok. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin me yake faruwa, sai ku fara biyo mu da subscribers gami da ƙararrawar sanarwa. Wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku. Babban muhawara ce ta ɓarke a dangane da jarumi Adam A. Zango, yayin da mutane suke ta soyayya akan jarumin Adam A. Zango, yayin da suke son sa kuma suke mai soyayya ta tsakani da Allah, yayin da mutane suke cewa Adam A. Zango yanzu ya kwanta dama, yayi ƙasa, babu shi babu kayansa. Sai aka kawo misali da dangane da wannan fim nasa da ya fara, wato Asin da Asin, yayin da ya fara sakin episode 1 yanzu haka. Yayin da ya fara sakin wannan shirin fim nasa ne ake ganin cewa kamar bai karɓu ba, duba da cewa mutane babu wanda zaka je ka je yana bada labarin abin da ya faru a cikin wannan fim mai taken Asin da Asin, yayin da mutane kuma suke ƙara yabansa ta wani gefen, yayin da kuma har ma aka hango bidiyon waɗansu mutane guda biyu, wato mace da namiji, da Safiya Ardo da kuma shi kan Shatan Zamani wanda ake kira da Shatan Waƙa, yayin da ya yi wa Adam A. Zango sabuwar waƙa bugaggiya tun a wancan lokacin na baya, yayin da mutane suke ƙalubalantarsa a wannan karan na ganin cewa yana yi wa jarumin Adam A. Zango waƙoƙi, sai dai kuma jarumin Adam A. Zango kullum koma baya yake yi a al'amuran rayuwarsa. Amma shi ya bayyana matsayinsa da kuma ra'ayinsa da kuma dalilinsa da ya sa ya fito yi wa jarumin Adam A. Zango waƙa, yayin da yake bayyana wa duniya cewa shi babu abin da ya sa yi wa jarumi Adam A. Zango waƙa in ba ƙauna ba da kuma yarda. Idan ba don haka babu abin da zai sa ya ɓata lokacinsa wajen ganin cewa ya tsaya ya bugo mai waƙar wacce har ma za ta waɗe duniya, har shi jarumin Adam A. Zango ya fito ya magana a kanta kuma ya godiya. Sai dai mutane dama kuma sun ci gaba da ƙalubalantarsa akan cewa ai jarumin Adam A. Zango har yanzu bai ɗauko kwabo ya bashi ba, kuma ya bayyana wa duniya cewa shi ma wannan ba wata damuwa ba ce. Yayin da jarumin Adam A. Zango bayan an gama wannan al'amari na caccaka shi da ake yi ta wannan ɓangaren, ta wancan ɓangaren, ko ta ina, yayin da ita ma Safiya Arɗan ta mai da martani kamar haka: ko da kuka ga Shata ya yi mai waƙa, ba komai ne yasa ya mai waƙar ba sai dai ƙauna da soyayya, kamar yadda ya bayyana wa duniya. Kuma ko da kuke ganin cewa Adam A. Zango yanzu yana fim Asin da Asin, wai kuna cewa bai karɓu, babu shakka jarumi Adam A. Zango duk abin da ya karɓaɓɓe ne a duniya, duba da cewa shine jarumi lamba ɗaya yanzu haka a cikin masana'antar ta Kannywood, saboda yanayin kwakwalwarsa da kuma natsuwarsa da irin abubuwan da yake kawowa na ci gaba a cikin masana'antar na Kannywood. Sai dai waɗansu kuma su ma sukan saka Sarki Ali Nuhu a jeri. To amma kuma su gaskiya kowa gwaninsa yake ganin cewa ya kamata ya yaba, baya hango gwanin wani, don haka suke koɗa gwaninsu, yayin da mutane suke ganin cewa kamar son zuciya ne wannan, duba da cewa sun san dai akwai wanda ya fi shi iyawa. Sai dai daga ɓangaren waɗanda suke zagin Adam A. Zango ɗin kuma suna caccaka shi akan cewa duk wani abu da ya ba zai karɓi ɗin ba, su har yanzu suna kan bakarsu na ganin cewa Adam A. Zango ɗin fa ya gaza a yanzu haka a wannan fim da ya ɗauko, shi ma ba wani kai gaci zai ba. Kuma suna masu jawo mutane kunne waɗanda suke tare da Adam A. Zango na ganin cewa suna bibiyarsa a duk shirye-shiryensa. Jarumi Adam A. Zango ba jarumi ba ne gwani a cikin masana'antar Kannywood wanda yake idan har ya ɗauko abu zai ida shi. Jarumi ne wanda kawai idan ya ga abu ya yi mai zai yi shi, ko da masoyansa ba sa so. Daga ƙarshe kuma ma ya zo idan masoyan nasa ya sa masa ra'ayin soyayyar tasu kuma su zo su fasa, au ya zo ya fasa yin abin da ya ɗora ɗin yake cewa zai yi, kamar wannan fim da ya fara yi a baya, wato Farin Wata Sha Kallo, kaga ya daina shi, yanzu ya ɗauko Asin da Asin. To shi ma idan kun ci gaba da bibiyar sa ya ga kuna jin daɗin sa, to fa babu shakka zai daina. Dama shi jarumi ne wanda baya tare da farin cikin mutane. Daga wajen waɗanda ba sa son Adam A. Zango ɗin kenan. Kuma dama su waɗanda suke son Adam A. Zango ɗin suna gaya muku menene suke faffaɗa akan ya na kawo muku misalin waɗansu mutum biyu wanda har suka samu nasarar yi mai waƙa tun a baya, yayin da waɗanda suke a daga gefe cewa su babu ruwansu, ko da menene zai faru, sai dai kawai fatan mu Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya iya mana a kowane lamari. To muna ciki nima. Wannan al'amari ya rage waɗanda suke sauraron mu na yau da kullum, waɗanda kuma suke bibiyar jarumi Adam A. Zango, da waɗanda ma dai suke so su ga gazawar tasa. Muna so mu ji ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa. Jarumi Adam A. Zango, menene aibinsa a dangane da wannan fim nasa da ya ɗauko Asin da Asin?
Har da ake ganin cewa zai gaza tun kafin ya gaza ɗin. Muna jin ra'ayoyinku ta wannan tasha ta mai inganci, wato AMD TV Hausa, tashar da ta shahara wajen kawo muku labarai musamman na masana'antar Kano ta haka zalika wajen masana'antar Kano ɗin.